Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 36. Algeria. Tun da garin Allah ya waye Ummi take ta zirga-zirga don ta sallami yaranta su tafi makaranta, mai gidanta kuma ya wuce wurin aiki. Yanda za ta ji daɗin yin abin da ta ƙwararta a ranta game da Jabir. Duka suna breakfast bisa dining table, suna cin abinci a nutse, amma banda Azra take tsakura tana ci kamar magani. Duk Ummi tana kula da yanayinta, sai ta yi gyaran murya cike da masifa ta soma magana. "Azra, lafiya kike cin abinci haka kamar an tilasta ki? Ba ni son shiririta, me yake damun ki ne?" Azra ta ɗan firgita kaɗan saboda ta ji maganar Ummin nasu daga sama ne. "Haba Ummin Arif, ki mata magana a nutse mana, ya zaki mata da faɗa sai ka ce kina yi da sa'anki?" Cewar Abba sai ya mai da kallonsa ga Azra. "Mutumiyar ya dai, me yake damun ki, ko baki da lafiya ne?" Murmushi ta yi wanda ya bayyana tsantsar kyawun fuskarta. "Abba, na kwana da ciwon kai ne, shine kawai yake damuna, banda haka ba komai," ta ce tana kai kofin ti a bakinta. Ummi ta ja guntun tsaki ta ci gaba da breakfast ɗinta. Abba ya girgiza kai inda sabo sun saba da hargagin Ummi. Arif da ke gefe bai ce komai ba, sai bin su da kallo da yake yi. Baya jin daɗi a duk lokacin da Ummi za ta yi wa Azra faɗa. Ko me yasa Ummi take hantarar mu haka? Sai ka ce ba ita ce ta haife mu ba? Ya ce a ransa yana mai juya cokali cikin plate ɗin abincin. "Arif, ka ci abinci mana, ku wuce makaranta. Tunanin me kake yi ne haka?" "Ba komai Abba mu," ya ce da murmushi a fuskarsa. Bayan sun tafi gidan ya rage daga Ummi sai Jabir, sai da ta kimtsa komai kafin ta nufi fat ɗin da baƙi ta kwankwasa ƙofar. Jabir ya buɗe ƙofar a zatansa ko Arif ne. Garin Ummi ya sanya ya fito da sauri ya rusunar da kai ƙasa ya gaishe ta. Ta amsa fuska ɗaure ta ɗaura da cewa cikin ƙarshen harshen Turanci, "Me kake so ka yi wa ‘yata ne? Saboda na ga abin da ya faru jiya a tsakaninku. To ina jan kunnenka a hirɗinka akan ‘yata. Ba tsararka ba ce ba, domin abin Allah ya kyauta ne mu haɗa jinsi da baƙar fata 'yan Najeriya. Ina mai umartar ka ka gaggauta barin gidan nan kafin ranka ya ɓaci." Ta ƙarasa magana tare da jan tsaki ta wuce tana mitar maganar da zaginsa cikin harshen Larabci. Jabir ya bayanta da kallo duk da baya jin Larabci sosai, ya ji zagin da ta yi masa a cikin mitar maganarta. Share guntun zufar da ya karyo daga kansa ya sannan ya koma cikin ɗaki ya shiga haɗa kayansa don komawa masaukinsa. Dama shi ma yana tunanin barin gidan don ya samu ya kauce wa soyayyar Azra da ya masa mugun kamu. Minti 30 ya ɗauka ya kammala shirinsa, ya ɗauki jakar kayansa ya fito, ko salama bai je ya yi mata ba. Ya je ya shiga mota, mai gadi ya buɗe masa gate ya wuce. Ummi na daga saman bene jikin windo tana kallon fitarsa, ta sako ajiyar zuciya tare da sakin murmushi irin ta yadda ɗan ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Abba ya isa gidan Mu'allim ya same shi a ɗakinsa. Mu'allim yana ganin sa ya murmushi. Abba ya samu wuri ya zauna bayan sun gaisa. Abba ya gaya wa Mu'allim ɓacewar maganinsa. Mu'allim ya murmushi. "Ai kai masa ajiyar da bai kamata ba, shi yasa ya ɓace. Ga su sun dawo gurina domin in adana su. In na bar su aljanu za su iya ɗaukewa. A yanzu kai ne zaka ɓoye da hannunka kuma wuri mai tsafta. Zaka iya tafiya don na san wurin aiki zaka wuce." "Masha Allah, na gode, na gode sosai Mu'allim. Allah ya ƙara ɗaukaka ka da girma, insha Allah zan kula da kyau." Sai ya miƙe cike da murna suka yi sallama ya fito. Yau ma kusan nauyin da ya ji a jikinsa na jiya haka ya kuma ji a jikinsa yanzu ma. Amma ya ƙudura aniyar soma amfani da shi ko Allah zai sanya ya samu waraka daga matar mafarkinsa. Imran suna isa gida ya wuce ɗakin Abdul da jakar duka biyun da suka ɗauko. Abdul ya yi shirin makaranta ya wuce. Imran zaman dirshan ya shiga fiddo takardun ciki yana ware masu amfani yana cire marasa amfani. Hakan ya ɗauke shi kusan rabin awa. Duk wani hotonsu shi da Farida suna cikin jakar, duk ya ware su a matsayin wanda ba su da amfani. Sai ya ɗaga hannu sama. "Allah na gode maka da ka nufe ni da rayuwa cikin shari'a ta addinin Musulunci. Allah ina godiya da ka bani lafiya, ka nuna min wannan rana. Allah kai ne mai nasara, na gode da ka bani nasarar dawowa da duk takarduna da na mallaka hatta takardun makaranta na. Allah ka ƙara kare mu daga sharrin azzalumai shaiɗan mutum da aljan. Amin." Ya yi murmushi ya shafa a fuska sannan ya maida takardun masu amfani a jaka. Sauran marasa amfani ya sanya su a ɗaya jakar, duk ya adana su a ɗakin ya ɓoye. Imran ya koma ya yi wanka. Imran ya koma ya wanka ya sanya kayan da ya sanya jiya, fuskarsa ta fito fes ya fito falo. Fadila kawai ya samu zaune tana kallo, ta rungume filo kujera a hannunta. Kallo ɗaya ta mishi ta kawar da kai ba tare da ta yi masa magana ba. Shi ma kallon ta ya kawar da kai. Ya samu guri ya zauna ba tare da ya ce mata uffan ba. Ya ɗauki remote ya sauya channel daga tashar Arewa zuwa tashar wa'azi. Fadila ta kalle shi sai ta ɗaure fuska. Ya kamar bai san tana gurin ba. "Ya za ka zo ka sauya min channel ina kallo?" Ta ce fuska ɗaure. Juyowa ya suka haɗa ido sai ya sakar mata murmushi. Ya kawar da kai ba tare da ya yi mata magana ba, kuma bai sauya channel ɗin ba. Daga ƙarshe, miƙewa ya kashe kayan kallon ya tafi da remote ɗin ɗaki. Fadila ta yi mugun ƙulwa cikin fusata ta miƙe ta bayansa. Haka nan ta jiranta na mata suya, haushinsa take ji tun jiya wanda bata san dalili ba. Ta ci masa a ɗaki lokacin yana ƙoƙarin kwanciya bisa gado. "Malam, ba zai yiwu ka zo gidanmu ka nuna Ka nemi hana ni sakewa ba, don haka ka iya takunka kafin mu fara rikici, don ni ba ni da sauƙi. Juyowa ya fuska ɗaure domin ya san salon iskanci ta huɗu, amma baya ganin laifinta saboda lalurar da ke tare da ita. Ya haɗa hannayensa biyu a ƙirjinsa ya kafe ta da ido. Turo baki tai tana gunguni, duk ta dabarce saboda irin kallonsa yake mata. Imran ya fahimci hakan sai ya fara matsowa gare ta. Yana kusanto ta, ita kuma tana ja da baya. Aka ta cimma ƙofa sai ta kama hannun ƙofar za ta fita. Ya sabko hannunta ya riƙe. A razana ta jiyo ido cike da tsiwa. "Ka sakar min hannu kafin in maka ihu." Imran ya murɗa mata hannu, ta saki ‘yar ƙara tare da yin fuskar tausayi. "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba, please. Ka sakar min hannu, wallahi da zafi fa." "Gwara na fara maganin ki duk baƙon abin da kika zo min da shi. Dama zaman da muka yi a baya ban fahimci halin juna ba, yanzu ne za mu fahimta. Ina daidai da rashin kunyarki." Ya ƙarasa magana tare da sake mata hannu. Ya juya ya je ya kwanta yana mai tasbihi ga Allah. Tsayawa ta ta bi shi da kallo, bakinta ya nauyi wajen bashi amsa. A ranta take ayyana cewa ni Fadila zan ko nuna maka halina. Sai ta ja guntun tsaki. Ta wuce tare da jawo ƙofar da ƙarfi. Yar dariya yayi, "Zan yi hukunci akan tsakin nan kuwa, zan gyara miki zama," ya ce a fili yana mai gyara kwanciyarsa. Hakanan ya ji shi a cikin nishaɗi domin shi rikicin nata ma nishaɗi yake yi mashi. Fadila tana fitowa daga ɗakin ta ji kafar ta hagu ya riƙe. Da ɗingishi ta ƙarasa falon tana cije leɓe saboda zafin da kafar ke yi mata. Zama ta yi dirshan kan center carpet, ta kware skirt ɗinta zuwa gwiwa tana kallon kafarta. Nan da nan ta kumbura tun daga ƙauri har zuwa yatsun kafarta. Zaro ido ta yi waje saboda tsoro domin bata tsammaci haka ba. Tana ƙoƙarin yin addu'a, bakinta yana riƙewa. Ta kasa furta komai face "Wayyo Allah na." Ta soma fidda hawaye saboda tsananin zugi da yake mata. Babu kowa a falon sai ita kaɗai. Ta kasa kiran kowa domin ta shiga ruɗani. Ganin abu ta yi kamar almara. Ami ce ta fito daga ɗakinta tana gyara ɗaurin ɗankwali. Falon ta ƙaraso ta cimma Fadila ya sha a tsakar falon, ga kafa ta yi sintim kamar zai fidda ruwa, har wani walƙiya yake. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Ami ta shiga cewa. "Fadila, me zan gani haka?" Ta ɗago jajayen idonta ta kalli Ami ba tare da ta ce mata komai ba. Da sauri Ami ta isa wurin kafar tana kallo, sai sheƙi yake kamar zai tsage don kumburi. Sallalami ta shiga yi da sauri ta nufi ɗakin Abdul don ta kira Imran. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi domin kafin ta shiga sai ta buga. Imran ya sauri ya miƙe daga kwancen da yake, ya san Ami ce domin ita ce kaɗai ke buga masu ƙofa in ta zo kafin ta shigo. Imran ya buɗe ƙofar ya fito. Ami bata ce da shi komai ba, sai ta juya ta wuce, shi kuma ya bi bayan ta. Tunda Imran ya ga haka ya san magana za su mai muhimmanci, shi yasa bai yi maganar komai ba, ya bi bayan ta har suka isa falo. Ami ta nuna masa kafar Fadila. "Imran, kaga yadda kafar ta yi, ya kumbura kamar zai fashe. Na tambaye ta garin yaya, ta min shiru sai kuka. Subhanallahi," ya faɗa. Ya faɗa yana risinawa yana ƙarewa kafar kallo. Ya kai hannu zai taɓa, Fadila ta buge masa hannu tana wulla masa mugun kallo. "Kar ka sake ka taɓa ni, maza ka ɓace min da gani," ta ce murya cike da kuka. Imran ya miƙe tsaye tare da ja baya yana murza 'yan yatsunsa na hannu tare da murmushi. "Ami, ba ni wasu kuɗi da kin mota na je na siyo wasu magani na dawo," ya ce yana sunkuyar da kai cikin ladabi. Da sauri Ami ta bar falon ta nufi ɗakinta. Dan ɗauko masa kuɗin ta yi da key ɗin mota. Fadila ta shiga wurga masa mugun kallo, shi kuma yana kallon ta fuska sake irin ko a jikinsa. A haka Ami ta dawo ta same su ta miƙa masa kuɗi wanda bata san adadin su ba. "Gashi, sun wuce 10,000, ban tsaya irgawa ba garin sauri, ga kuma key ɗin motar Fadila. Dan Allah ka hanzarta, bari ma na kira abban ku. Ni lamarin Fadila yana bani tsoro wallahi." Ta ƙarasa maganar murya na rawa. "A'a Ami, ki rabu da Abba yayi aikinsa a natse. Zan yi maganin matsalar yanzun nan insha Allah. Addu'a kawai zaki mata, bari na hanzarta." "To shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Amma dole na kira Alhaji." Ya amsa da amin. Fadila kamar an mintsile ta ce, "Ba amin ba, ba za ka dawo lafiya ba. Mota sai ta yi ajalinka a hanya. Aniyarka za ta bi ka insha Allah. Da Allah na dogara, baka isa ka min komai ba domin ina takama da ayar Allah. Allah shine gatana, shine zai min jagora. Na yi tawassali da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da kuma sunayen Allah 100 ba ɗaya. Ni sai na ga bayanka da yardar Allah." Imran ya faɗa cikin zafin rai, kana ya wuce ba tare da ya ji amsar ta ba. Addu'a Ammi ta yi ta ambato hawaye. Hawaye na ɗaya na bin ɗaya, hawaye ɗaya na bin ɗaya, duk ta dabarce. Can dining table ta je ta zauna domin a tsorace take don tana gani kafin ya dawo ta aika mata wani abin. Yanzu ta fahimta cewa aljanin Fadila ne yake magana da muryarta. Allah
Allah, kai ne gatana, ga baiwarka nan ka bata lafiya, ka yayi mata wannan lalura.
Addu'ar take yi kenan a zuciyarta cike da rauni, tana gaskata Allah shine abin dogara kuma shine zai yi maganin komai. Tana matuƙar tausayin babbar 'yarta wacce ta fi so duk cikin 'ya'yanta, sai dai ta bar hakan sirri a zuciyarta. Tana burin Fadila ta zama cikakkiyar mace mai iyali, ko Allah zai nuna mata ta ga 'yan jikokinta na ɓangaren Fadila. Irin kukan da Fadila take yi ne ya ƙara firgita ta, sai ta ɗauki wayarta ta kira lambar Abba ta sanar masa abin da ke faruwa. Cike da tashin hankali ya baro kasuwar ya kamo hanyar gida. Imran cikin gari ya wuce ya isa katon kantin Malam Ishak mai Islamic Medicine Store. Imran ya shiga lissafo irin magungunan da yake buƙata. Bayan sun gama ciniki ya ƙirga kuɗin maganin ya ba da, sauran canjin ya adana, ya siya har da kaskon wuta da gawayin zamani don sauƙaƙawa wurin hayaƙin magani. Da sauri ya fito ya nufi inda ya fakin mota, sam ya mance a halin da yake ciki na matsalar Sinura. Sauri kawai yake burin sai ya isa gida. Mai gadi yana buɗe masa gate gaban Fadila ya mummunar faɗuwa, ta kafe wa ƙofar shigowa falo ido don ganin wanda zai shigo. Imran ya shigo da sallama riƙe da leda niki-niki. Ami da Abba suka miƙe da sauri. "Alhamdulillah, Imran har ka dawo, ai ko kayi saurin dawowa kuwa," cewar Ami. "Imran, ashe jikin nata ya ƙi daɗi," Abba ya ce cike da damuwa a fuskarsa. "Ai ko Ami, na yi sa'a ba gosulo a hanyar. Abba, jinil ashik ne ke damunta, haka yake da naci, sai mun dage da addu'a har Allah ya yaye mata." Sai ya shiga ya fitar da maganin yana ajewa akan center table da ke gefe. Ya je kicin da kansa ya ɗauko ashana ya sanya gawayin da ya siya a cikin kasko, ya kunna ashana ya sa a kasko. Nan take gawayin ya kama ya zama garwashi, sai ya sanya garin magani a ciki. Sai ya sanya garin magani a ciki haɗin habatu sauda. Hayaƙi ya soma fita ya shiga gauraye ɗakin, sai ya aje kaskon a gaban Fadila. Sai ta soma wani irin sirin-sirin kuka kamar an matse makoshinta tana tari. Idanunta sun yi ja kamar garwashi. Abba da Ami suna zaune a gefe nesa da su suna kallon ikon Allah. Imran ya ɗauko wani haɗin mai da Malam Ishak ya bashi wanda za a shafa mata a kafar da ya kumbura. Ya je ya risina ya shiga shafa mata tun daga ƙauri har yatsun kafarta da suka kumbura. Ta ce kwarma ihu tana buga hannu a ƙasa saboda tsananin azaba. Kana ya je ya haɗa ruwan zamzam da ruwan sama wanda malamin ya ɗibar masa ya yi tofin ayatul shifa domin samun waraka. Yana gama haɗawa ya je ya shiga watsa mata a jiki. Ta shiga tuɗa jikinta sosai. Kabila ya shiga jin azaba wanda har jikinsa ya soma ƙonewa, ya soma kururuwa yana faɗar, "Zan tafi, zan tafi, ba zan dawo ba, zan tafi, kar ka ƙona ni, kar ka kashe ni, har abada in na tafi ba zan dawo ba." Kuwa yake yana faɗar maganganu cikin murya mara daɗi. Imran bai fasa ba sai ya soma karatun Alƙur'ani da ƙarfi cikin ƙira'arsa mai daɗi. Kabila tun yana ihu da surutai har ya koma nishi da gurnani. Da ƙyar ya samu hanyar fita a jikinta sai ta saki wani mugun atishawa har guda uku. Ta yi bayan luhu ta kwanta tana mai da numfashi da ƙyar. Idanunta suna rufe, hawaye na gangarowa ta gefe. Imran ya dakatar da karatun da yake yi sai ya isa gare ta da sauran ruwan da ya mata tofi ya tallafo kanta ta sha. Kafin ya tattara duk kayan maganin ya koma da su gefe, ya dawo kusa da ita ya kira sunanta sai ta ƙi buɗe idonta ta ƙi amsawa. Ko na zamar maki dodo ne, ya ce da zolaya. Girgiza kai tare da yin guntun murmushi. Haka nan ta ce tana kunyar haɗa ido da shi. Ami da Abba duk suka taso suka zauna kan tirisita. Sannu Imran, Allah ya yi maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode. Abba ya ce yana cire hularsa yana goge gumin da ya karyo masa a goshi. Imran ya amsa da amin. Ami ma ta ɗaure da godiya tare da addu'ar gamawa lafiya tana share kwalla. Murmushi kawai Imran ya yi sai ya samu guri ya zauna. "Sannu Fadila, kin ji, Allah ya baki lafiya, ya yaye miki wannan lalura," cewar Abba. Ami ta miƙe ta kama ta ta baya ta jawo ta jikin kujera ta jingina yadda za ta ji daɗin zama sosai. "Allah ya baki lafiya ya sa iyakar wuyarki kenan." Fadila ta kama hannun Ami tana mai yin murmushi, hawaye na zuba idanta ta amsa da amin ya rabbi Amina. Imran ya shiga ya yi wa su Ami bayani. Aljanin soyayya Jinil Ashik ne ke jikinta, wanda ke hana mata aure ko daɗewa ba su yi aure ba, ko ya hana mace zaman lafiya a gidan aurenta, ya sanya faɗa, rashin kwanciyar hankali a tsakanin ma'aurata, wasu kuma ya aure su yana saduwa da su. Fadila, shawarar da zan baki shine ki yawaita ibada, musamman karatun Alƙur'ani, na filfilin dare da rana, azkar safe da yamma da kuma lokutan bacci. Sai ki kiyaye fesa turare idan zaki fita anguwa ko wurin aiki, kuma idan zaki fita kuma ki daina barin kanki da ba dan kwali. Ki riƙa yin dressing irin wanda addinin Musulunci ya yarda da shi. Ki kiyaye sanya matsatsin sutura domin na lura ɗabi'ar ki ce sanya su. Ki kula sosai da sallolinki na farilla. Ki rungumi addu'o'i musamman a cikin tsakiyar dare, bayan kiran sallah, a cikin sujada da kuma sauran lokutan amsar addu'a.
Ki yawaita karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100 bayan sallar magriba da asuba. Kuma ki dinga karanta suratul Yasin, Ar-Rahman, Qaf da suratul Mulk bayan sallar la'asar kamar tsawon kwana 3 ko 5 ko 7. Wannan mai ne da zaki dinga shafawa in zaki kwanta barci. Haɗin man habbatu sauda ne gram 100, almiski 20, zafran 20. An haɗa su guri guda aka karanta ruƙiyya a ciki. Sannan haɗin ganyen magarya ne zaki riƙa zubawa a cikin ruwan wankanki kina wanka da shi. Sai almujarrab mushrikul jinni, haɗin zuma zaki riƙa shan sa ne kullum. Shi almujarrab za a riƙa dafa miki kina shan sa safe da yamma. Sai kuma muhriqul jin zaki riƙa shafa shi a duk sassan jikinki kafin ki kwanta barci. Ki fara amfani da haɗin farkon, in ya ƙare sai ki ci gaba da shafa wannan. Sai kuma ki shafa jan miski a gabanki in har yana kusantar ki. Sannan ki yi addu'o'in kwanciya barci. Insha Allahu babu wani sheɗanin da zai iya kusantar wajen da kike balle har ya riƙa saduwa da ke. Insha Allah kin rabu da shi kenan. Allah ya baki lafiya ya sa kafara ce.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan muna ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment.